Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, a yau muna ɗauke da sirri da mutum zai iya da yardar Allah ya taimaka wa kansa sosai sosai gurin gyaran harkokinsa kuma da ruhinsa, insha Allahu Rabbi. Sannan kuma da wasu sirrika masu kyau da ma'anoni da ake yi domin amfanar wa kai alkhairi da albarka, domin sau da yawan lokaci muna yin abubuwa a ganin cewa wannan abun ya yi ma wane kyau, to bari in yi nima zai min kyau, ba tare da wani cikakken bincike ba. Wasu kuma suna yin binciken amma dai ba su hau kan gaci ba, ganin kawai ana dacewa da wani abu sai su ma su hau kai. To insha Allahu Rabbi za a yi ƙoƙari a firfitar wa kowa abin da ya dace da shi daidai gwargwado, daga kan abin da ya shafi abin da za su riƙe da irin ma turaren da za su sa da irin zobukan da ya dace su yi amfani da shi ko sarƙa, daga mata har maza nake magana a dunƙule, ko ma tufafi insha Allahu Rabbi, da dai wasu abu makamantan haka da yardar Allah. Wanda zai taimaka mana baki ɗaya gurin alkhairai, janyo alkhairi da kawar da dukkan sharri insha Allahu Rabbi, da yardar Allah da amincewarsa. To akan haka za mu yi bayani da kuma surorin da ya kamata mu yi amfani da shi na burji, kowa da wanne ya kamata ya ɗauka da kuma adadin da ya kamata a ɗauka insha Allahu Rabbi. Duk za a fitar da kan sunan Allah zuwa ayar Alƙur'ani insha Allahu Rabbi, da yardar Allah, ko salatin Annabi, kowa dai zai ji nashi wanne ya kamata ya yi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, Allah ya shige mana gaba. Sannan kuma idan mutum yana son ya gyara harkokin shi ta yadda zai iya gyara motsin ransa, ruhinsa, har ya samu biyan buƙata, shi ma an fitar da hanyoyi guda bakwai da mutum ya kamata ya riƙe domin insha Allahu Rabbi duk abin da za ka yi ka riƙe waɗannan hanyoyi guda bakwai, da yardar Allah da amincewarsa buƙatar ka za ta biya kuma ba a nisa ba, da izinin Allah da yardarsa. Saboda haka ku kasance tare da mu, kuma kar a manta da liking da subscribing da sharing. Insha Allahu Rabbi za mu kawo su daki-daki da yardar Allah. Yanzu maganar da za a fara yi shi ne akan kamar yadda muka sani, Suratul Fatihatul Kitabi malamai sun rarraba ayoyin cikinta tun daga Lahadi har zuwa Asabar. Na'am, haka ne. Sannan kuma kamar yadda aka sani, tun daga kan Himlu har zuwa kan Hutu, kowanne akwai abin da ya fi amfani da shi na ɓangaren ababen kwalliya. Sannan kuma kowanne da tauraronsa, kowanne da ranarsa, duk da wasu sun haɗu a ranaku. To za mu fara ɗaukar ayoyin cikin Suratul Fatihatul Kitabi da kuma ranar kowanne, ta yadda malamai suka fitar da cewa Lahadi ita take ɗaukar Alhamdulillahi Rabbil Alamin da kuma Ya Hayyu Ya Qayyum. Sannan kuma Litinin take ɗaukar Ar-Rahmanur Rahim da Ya Rahmanu Ya Rahim. Sai Talata take ɗaukar Maliki Yaumiddin da Allahu Maliku. Sai kuma Laraba da take ɗaukar Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da Alƙaribu, sunan Allah Alƙaribu. Sannan kuma sai Alhamis da take ɗaukar Ihdinas siratal mustaqim da kuma Ya Qadir Ya Muqtadiru. Sai kuma Juma'a da take ɗaukar Siratal lazina an'amta alaihim. Sai Asabar da take ɗaukar Gairil maghdubi alaihim waladdallin. To waɗannan shi ne a cikin Fatihatul Kitabi ayoyin da kowace rana take ɗauka. Na'am, sai kuma idan mun tafi da su a jere, to za mu ɗauka Himlu. Himlu yadda kowa ya sani cewa ma'adanan ƙasarsa ƙarfe ne, kuma a tauraruwarsa Marika ce, kuma tana mulki ranar Talata. Sai kuma Sauru, Sauru tagulla ne ma'adanan ƙasarsa, sannan kuma tauraruwarta Zahara ce, kuma tana mulki ranar Juma'a. Sai Jauza'u da ma'adanan ƙasarta zaiba ne, sannan kuma tauraruwarta Uɗaridu ce, kuma tana mulki ranar Laraba. Na'am, sai Surɗan. Surɗan kamar yadda aka sani Ma'adaninsa azurfa ne, sannan tauraronsa Ƙamar ne, Ƙamar kuma yana da mulki ranar Litinin. Sai Usdu, Usdu ma'adanin ƙasansa zinare ne, kuma yana mulki a tauraronsa Shamas ne, yana mulki ranar Lahadi. Sai kuma Sumbula, Sumbula zaiba ne, sannan tauraronsa Uɗaridu ne, yana mulki ranar Laraba. Sai kuma Mizanu, ma'adanin ƙasansa tagulla ne, sannan kuma Zahara ce tauraruwarsa, tana mulki ranar Juma'a. Na'am, sai kuma Aƙarabu, Aƙarabu ma'adanin Aƙarabu ƙarfe ne shi ma, sannan kuma tauraruwarsa Marika ce, wacce take mulki ranar Talata. Sai kuma Ƙausu, Ƙausu ma'adanin ƙasansa ƙasdir ne, shi ne aluminium kenan, sannan kuma tauraruwarsa Mushtari ce, tana mulki ranar Alhamis. Sai Jadayu, Jadayu ma'adanin ƙasansa dalma ne, sannan kuma Zuhal ce tauraruwarsa, kuma tana da mulki Asabar. Sai kuma Dalhu, Dalhu ma'adanin ƙasansa shi ma dalma ne, kuma tauraronsa shi ma Zuhal ne, yana mulki ranar Asabar. Sai kuma Hutu, shi ma ƙasdir ne, aluminium, sannan kuma tauraruwarsa Mushtari ce, tana mulki ranar Alhamis. Masana burji da taurarin sun san cewa mulkin ne take yi ranar, amma a kowace rana waɗannan taurarin suna kewayawa, suna juyawa, kowacce tana samun awa ɗaɗɗaya a wacce ma ba ranar mulkinta ba ce. Haka suke juyawa safe zuwa yamma, daga yamma zuwa safe insha Allah. To a ƙa'ida dai waɗannan su ne kowanne da ma'adanin ƙasan da ya fi amfani da shi, shi ya sa mafi yawa ko zobe ne, in an cire ɓangaren duwatsu da ake ɗorawa, to waɗannan ma'adanan ƙasan ya fi dacewa. Shi ya sa wani za ka ga saboda babu kyau sa ƙarfe a jiki mafi yawa, sai ake sa silver mai ratsi, ko kuma a sa azurfa ko dai tagullar, ko kuma a sa shafa. Suna nan dai suna sa kala-kala haka, kamar usdu mai zinare, to mafi yawa bai dace ba, haramun ne namiji ya sa zinare, to sai ake juya shi, tunda dai yellow ne, to sai ake sa tagulla a maimakon sa. To ana dai sirrika kala daban-daban da shi ma nan gaba za a zo a yi maganarsa da kuma yadda ake amfani da shi ta yadda zai taimaka wa al'umma insha Allahu Rabbi. Idan za mu koma ta ɓangaren rashin lafiya, kamar yadda aka sani, manya-manyan rashin lafiya a yanzu mafi yawa in dai ta spiritual ne, to za a ga ko miyagu ne ko jifa ko aljanu, shi suka fi damun mutane a yanzu, musamman da wasu a ƙaddararsu aljanu ne ke tafiya da su, wasu kuma a ƙaddararsu rauhani ne ke tafiya da su, ko kuma a'a, rauhanin bai da ƙarfi, ko kuma ya danganta da yanayin wani za ka ga aljani ke tafiya da shi, amma saboda kasancewar gurin da ya tashi ko kuma mutanen da yake mu'amala da shi ko kuma irin tarbiyyar da ya samu, sai ka ga rauhanin nashi da bai da ƙarfi har yana guduwa ya bar aljanin, sai ka ga ya tsaya. Kamar misali yanzu a cikin taurari, waɗanne aljanu suka fi musu ƙarfi? Wane aljanu suka fi musu ƙarfi? Akwai Hutu. Hutu aljaninsa yana da ƙarfi fiye da ruhaninsa, kamar mala'ikan gefensa kenan. To sannan kuma Jadayu aljaninsa shi ma yana da ƙarfi sama da ruhaninsa. In ka gangara kuma akwai Himlu, wanda Himlu shi ma aljaninsa yana da ƙarfi sama da ruhanin shi. Wannan abin da ya fi yawa kenan, ba wai na ce duka kowa haka ba ne. To wannan dai su misali aƙalla su suka fi ƙarfi, su suka fi ƙarfi. Sai Dalwu, Dalwu shi kuma da ya tashi ruhaninsa mai ƙarfi ne, ya fi aljaninsa, aljaninsa mai rauni ne, kuma duk da wasu sun fi ganin ya fi kamanceceniya da aljanu, to amma kuma a zubin halitta ruhaninsa ya fi ƙarfi. To daga shi kuma fa sai aka tsallaka misali Mizanu.
Mizanu ruhanin su mafi yawa mai ƙarfi ne, aljanin su ma mai ƙarfi ne. To shi yasa su suke cikin gwagwarmaya. Sai kuma abin da ya shafi sumbula, da shi kuma ruhani ne tsayayye, aljani mafi yawa na zo koma ne. Nasu na asali mai kama da inuwa, to shi kuma kawai ɗan ziga-zigin dan dai ya ɗan ɓata wa mutum abu, amma idan mutum ya kasance mai sakaci ko kuma mutum bai gane kanshi ba, to idan aka wa mutum jifa ma ƙarshe zai iya ɗauko jifan ko bai shigo jikin shi ba ya ƙaraso da shi, Allah ya mana tsari. To sukan iya yin wannan. Sai kuma sauru, wanda shi ma ruhaninsa ya fi ƙarfi akan aljaninsa. To haka dai haka dai suke. Sai kuma wanda suke ɗan tsaka-tsaki kamar Jauza'u, ruhaninsa maganar ruhani ma aka yi, amma bai da ƙarfi sosai. Sai Surɗan, aljani shi ma mafi yawa da wahala ka ga surɗan mace ko namiji bai da aljani, ko aljani bai fi zama tare da su ba saboda yana cikin ƙaddarar. Sai dai kuma ikon Allah, mafi yawa wasu suna zama da kyakkyawar ɗabi'a, sai ka ga kamar ruhanin ya fi zama. Na'am, sai kuma aƙarabu. Aƙarabu dama su Allah ya halicce su da mafi yawa da aljanu masu tashi, masu abun nan, shi yasa ko a ɗabi'a za ka gan su fa-fa-fa kawai dai da son magana nan da nan nan da nan haka. Sai kuma ƙausu, to su ƙausu daman aljani aka yi magana, inda mafi yawa su aljaninsu munafikin aljani ne, yakan leƙowa ya koma ko kuma ma yayi luf musamman a jikin mace. Yayi luf, sai dai mutum ya ankara zai san cewa da shi, sun ma fi bayyana ko a yarinta ko in sun girma can. To duka suna wannan, sai dai fatan Allah ya shige mana gaba, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, kuma Allah Ubangiji ya ba mu daidaito. To yanzu dabarar da mutane suke mafi yawa shine ya za su yi su daidaita da ruhin da yake tare da su. Kamar yadda muka ɗauko magana za mu yi a wannan bidiyo shi ne ta ya mutum zai amfani ruhinsa, zai yi amfani da ruhaniya gurin taimakawa kansa da cimma burikansa na rayuwa. To su ma za a karanto su wasu daga ciki insha Allahu. Mun yi maganar guda bakwai, to za a karanto insha Allahu rabbi, sai kuma a ga abin da ya dace na cikin wannan tafiya da ya kamata a ɗauka insha Allah. To a shawarce dai abin da ya kamata mutum ya yi idan yana cikin wani damuwa ko kuma yana son ya samu wani abu, to ko da a ce akwai wani aiki da yake ja ko yake yi ko ya bayar ake masa, to yana da kyau ya kiyaye shi ma waɗannan abubuwan, kuma ya ringa aika wa ruhinsa saƙo, da yardar Allah da amincewarsa Allah zai taimake sa kuma zai samu nasara akan haka. Na farko dai ana son mutum ya samu natsuwa, mutum ya samu natsuwa sosai yayin yin kowane irin aiki. Za ka zauna ka yi istighfari ne ko salatin Annabi ko karanta Alƙur'ani, ba wai sai mutum zai shiga halwa ba, ya samu natsuwa. Mafi yawa wasu daga cikin mutane sun fi gane idan wani aiki suka ɗauka na wata buƙatar su ko kuma na kiran wani hadimi, sun fi maida hankali su samu natsuwa a lokacin. Wasu ma a hakan ma ba sa samun natsuwa. To magana ta gaskiya, komai so ake mutum ya samu natsuwa. Kuma sa niyya da farko ka samu natsuwa, kuma ka maida hankali akan abin da kake so, sannan kuma ka yarda da kanka, ka cire kokwanto ko da ka san kana da rauni dai ka yi ƙoƙari ka ƙarfafa zuciyarka, sannan kuma ka kyautata aikin da kake yi, ka yi shi yadda yake a tsari, kuma ka cire tsoro da fargaba da tunanin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Kuma ka ringa tura wa ruhinka, ka ringa ba wa kanka amsa da kanka, ka ringa ba wa kanka dama cewa wannan abu kaza ina son in same shi, kuma ka sa wa zuciyarka Allah zai taimake ka a kai. Kawai ka buɗe zuciyarka akan cewa wannan abun fa mai yiwuwa ne, sai ka ga abun ya zo ma cikin sauƙi. A duniyar ruhaniya za ka janyo abun kusa da kai har ya zo ya cin maka. In kana yawan fargaba da yawan tsoro da tunanin yaushe zan samu, a ina zan samu, ta ya zan samu, kaza ya fi ƙarfina, kaza ya fi ƙarfina, to kana ƙara tsukake duniyar ruhaniyarka. Kana ƙara tsuke duniyar ruhaniyarka.
Amma kana faɗaɗa ta, kana faɗaɗa, kana nuna komai mai sauƙi ne kuma zai zo gare ka. To wannan yana ɗaya daga cikin sirrin duniya wanda kuma yake saurin kawo wa mutum abin da yake so cikin hukuncin Ubangiji. Idan ka kula, mafi yawa mutane suna cewa ai zuciyata, ina ta magana, ina ta zancen zuci. To waye zuciyar? Kai ɗin ce. Shin kuma gangar jikin ɗin fa? Takan ce. To saboda haka duk wani tafiya da za ka yi a cikin tunani, ka faɗaɗa alkhairinka, ka faɗaɗa dafa'inka, ka faɗaɗa jalabinka, Allah Ubangiji sai ya taimake ka a kai. Sannan kuma ka daina hango waiwai. Kuma abu na ƙarshe, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari duka mu cire wa zuciyarmu hassada da baƙin ciki da ƙeta. Idan ka zero mind ɗinka, ba ka tunanin kowa da baƙin ciki, ba ka tunanin an ma sai ka rama, to cikin hukuncin Ubangiji abubuwa sun fi tafiya yadda ake so. To mu yi ƙoƙari mu yi hakan, da yardar Allah da amincewarsa ruhinmu zai buɗe, duniyar ruhaniyarmu za ta buɗe, kuma abubuwan da muke so za su zo gare mu cikin sauƙi. A maimakon mu muke falfalawa da gudu neman su, to cikin hukuncin Ubangiji za su kasance suna tahowa gare mu ne ba tare da mun tsinkaye ba. Sai dai kawai mu ga abubuwan da muke muradin suna ta faruwa, suna ta faruwa, suna ta faruwa. So da yawa wasu za ka ji suna cewa ni in na samu kuɗi, wani kuɗin baya shigowa sai kuɗin hannuna sun ƙare, ko kuma sai na cinye wannan. Sun taƙaita duniyar ruhaniyarsu ne akan cewa in kuɗin nan fa ya ƙare sai sun sha wahala kafin su samu, ko kuma kuɗin nan bari in maza in cinye saboda sai na cinye shi wani zai zo. To yadda ka tafiyar fa da duniyar ruhaniyarka, haka za ta kaɗa da kai. To amma in ka nuna cewa bari in yi wadaƙa a cikin duniyata, ba a ce kar mutum ya yi tattali ba fa, amma don Allah a fahimce ni. Idan mutum ya buɗe duniyar shi kuma ya ga cewa tabbas insha Allah in na ma kashe wannan, ko kafin in kashe ma Allah zai kawo wani. To za ka ga abubuwa ba su ma wahala, kafin ka gama da wannan Allah ya kawo wata hanya, saboda me? Ka yi yaƙini, ka yadda hakan zai faru cikin hukuncin Ubangiji, Allah ba zai toshe ka ba. To sai ka ga duniyar ruhaniyarka tana ci gaba da janyo ma ababen da kake hange da kuma yadda ka yadda har ta sake wannan duniya ta ruhaniyarka ta buɗe. Haka nan sau da yawan lokaci, kamar yadda na faɗa mana, mayu masu kama kurwa da masu jifa da aljanu wanda ‘yan ture ko na gida waɗanda ba a da sulhu da su, ko ‘yan sa kai, da kuma baki da ido da hassadar jama'a yakan kawo wasu abubuwa marasa kyau. To a taƙaice, duk da dai ba lallai ba ne in kawo su duka na waɗannan taurari da suke juya mana a kowace rana. To amma ga wasu daga ciki. Misali, mafi yawa wanda ranarsa take tashi a ranar Zuhal ce, misali Asabar ba, to mafi yawa rashin lafiya tana damun shi ko kuma wani abu wanda yana tsaya mai a rai. Da zai dage a rubuta masa lau anzalna da ƙul huwa da Falaƙi da Nasi ƙafa 7777, to da yardar Allah yana sha yana shafe jikinsa zai samu sauƙi akan wannan matsala. Sannan kuma masu tauraron Ƙamar, su ma da za su dage suna ƙulya 1157, sai li'ilafi ana rubuta ta duka a wanke, a samu ruwan rijiya uku, da shi za a wanke rubutun, mutum ya ringa sha yana shafe jikin shi na kwana 7, da yardar Allah da amincewarsa zai samu sauƙi a cikin abin da yake ciki. Sai kuma masu tauraron Murika, Suratul Ɗariƙ, lau anzalna, Falaƙi, Nasi, Ikhlas, shi ma shi ne abin da za su riƙe sha da shafi. Ga ‘yan Uɗaridu, alam nashra, inna anzalnahu, ƙulya, Falaƙi, Nasi. Na'am, sai kuma Zaharata masu Alƙur'ani complete, Asma'ullahi husna, Falaƙi, Nasi, Ikhlasi. To haka haka dai insha Allahu Rabbi mutum yana yi zai samu sa'ada, zai kuma fita daga abin da yake lalura ne na rashin lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya ba wa kowa lafiya.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am, kamar yadda kuka ji na faɗi kowanne burji da ma'adanan ƙasansa, to haka na so in yi bayanin amfanin kowane irin zobe a gurin mai shi. To amma insha Allahu Rabbi, mai son ƙarin bayani ko akan zobe ko wani abu dai da ya shafi ma'adanansa ko ma wani dutse da bai ji nashi ba ne ko ba nashi ba ne, zai iya tambaya insha Allahu Rabbi, don za mu ɗora number waya ga mai buƙata insha Allah. Duk ba wannan ba, ko akwai wani abu da ya shige mutum duhu, insha Allah zai iya yin tambaya akai, ko kuma yake neman ƙarin haske akai, zai iya tambaya akai insha Allahu Rabbi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Don kar bidiyon yayi tsawo da yawa, za mu dakata a nan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani bidiyon na gaba. Da haka nake mana fatan alkhairi baki ɗaya, ma'assalam.